Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.
A yau fannin namu ya gano yadda shafukan sada zumunta suka mayar da hankali wajen tattauna batutuwan zamantakewa. Ko da muka leƙa shafin Instagram na fitaccen jarumin nan Lawan Ahmad, wanda ya wallafa cewa, "Wallahi babu abin da ya fi dacewa da mace in dai ta isa aure ta yi aure, kawai ta zauna ɗakin mijinta ta ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da su lafiya. Amma fa shawara ce, Allah ya sa mu dace." Inda rubutun nasa ya samu magoya baya da yawa, ciki har da waɗanda suka mayar masa da martani. Za mu fara da martanin Yasir Yahya, inda ya ce, "Ai ko ta isa auren ko bata isa ba, yin sa shine kawai." Shi kuwa Ibrahim Muhammad Sayyid martani yayi da cewa, "Haka ne, amma me zai hana idan sun zo wajen ku ku daina ɗaukar su mana, ku faɗa musu cewa su koma gida su yi aure, shawara ce amma." Shi kuwa Nura Aminu martani yayi da cewa, "Idan sun zo sun ce muku za su yi fim, ku rinka tursasa su da hakan, kila a samu sauƙi." Hakan take a shafin Idris Hamza Yana, wanda shi ma ya yi rubutunsa kamar haka: "Magidanci, yaya alaƙarka da iyalanka take? Kana sauke nauyin da Allah ya ɗora maka na ciyarwa, sutura, muhalli, haƙƙin aure da tarbiyyar yara? Kefa matar gida, kina riƙe amanar kula da gida yadda miji ya bar miki? Yaya labarin kare masa dukiya da mutuncinsa da yi wa 'ya'yanku tarbiyya?" Hamza Buhari martani yayi da cewa, "Wannan tambayar ba ta buƙatar amsa a fili, kowa ya kamata ya yi wa kansa hisabi. Allah ya saka da alkhairi." Shi kuwa Idris Abdullahi Ayo cewa yayi, "Tambaya mai kyau wacce ba buƙatar mutum ya amsa ta, a bayyane take ga kowa face kansa. Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da yake kanmu." Za mu karkare da martanin Mustapha M. Bukar, inda ya ce, Ko dai dama tare suke." To masu sauraro, a nan za mu gimtse wannan fanni sai kuma mako mai zuwa. Kafin wannan lokaci, Aisha Hussein Muhammad ke fatan za mu yi ni lafiya.
Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.